أسمائه صلى الله عليه وسلم.
To a cikin sunayen annabi, kaji ba yanzu banda shugaba malam ma da wannan magana a cikin su. Yanzu fasalin nan sunayen annabi za a yi magana. Shi ko abin da aka sani, dukkan abubuwa ai sunayensu ɗaya ne. Yanzu kowa nan sunansa ƙwaya ɗaya ne tak, baya da wannan baka da wani suna sai wannan. To shi ko ba haka ba ne, shi sunaye ne da shi saboda matsayinsa, saboda mukaminsa wurin Allah. To yanzu wannan fasali zai magana akan sunayensa da fassarorinsu da abin da sunayen suka kunsa da yadda i bayyana a duniya da fassara kowane suna daga cikin sunayensa. Shine Muhammadu. To wannan fassara hamdu ɗin nan har yanzu a cikinta yake. Shine Ahmadu, wanda ifi kowa yaban Allah, har yanzu a haka yake. Shine Mahi, har yanzu mahi ne shi, mai shafa bata ne shi. Duk wanda ya bata ya kauce masa isa da Allah, annabi ne imar wannan abu. Shine Hashiru, wanda in dai an kaunu sun taru tun daga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har ran da za a tashi kaunu ga baki ɗaya, a cikin sirrinsa ake haɗuwa, a cikin sirrinsa za a rabu. Shine Aƙibu, mai bibiyar annabawa har a naɗa ƙasa, ba wanda zai kuma cewa shi annabi ne tun da ya bayyana. Dan wai a ce za a karya wancan ka'idar, wani ya bayyana da mazaya iri-iri da martabobi, billahi lazi ba za a yi ba. A ce wani annabi ne bayan Annabi Muhammadu, wannan Allah bai rubuta haka ba, ba za a yi ba. To shine nan za a yi ta faɗar sunayen iri-iri, iri-iri ma, kuma kowanne suna sai dai a ga iya abin da aka gani. Hakika ƙarshe sai Allah. To.
وما تضمنته من فضيلته.
Da abin da waɗannan sunaye suka tattarar na daga darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا أبو عمر موسى بن أبي تليد الفقيه، حدثنا أبو عمران موسى بن أبي تليد الفقيه قال: حدثنا أبو عمر الحافظ، حدثنا سعيد بن نصر، حدثنا قاسم بن أسبغ، حدثنا محمد بن وضاح، حدثنا يحيى، حدثنا مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال.
To kaga wannan hadisin Muwaɗɗa ne, tun daga Yahaya ɗan Yahaya Allaisi, shi ko daga Maluku, shi kuma Maluku daga Ibnu Shihabin Az-Zuhri, shi kuma daga Muhammadu ɗan Jubairu ɗan Mudimu, shi kuma daga babansa Mudimu ɗan Adiyu, shi kuma daga shugaban halitta.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لي خمسة أسماء.
Suna manzo Allah ya ce ina da wasu sunaye guda biyar.
أنا سيدنا محمد.
Ce ni ne shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وأنا سيدنا أحمد.
Ni ne Sayyidi Ahmadu, ni ne Sayyidi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam.
وأنا سيدنا الماهي الذي يمحو الله بي الكفر.
Kuma ni ne Almahi, wanda Allah yake shafa bata da ni. Duk wanda ya shiga duhun bata, idan Allah ina so ya fito da shi ya dawo daidai, to da ni ake wannan harkar. Ba a taɓa samun wanda ya shirya ba ni ba sai da shugaba. Ya ce ni ne Almahi, Almahi wanda Allah yake shafe bata da ni sallallahu alaihi wasallam.
وأنا الهاشر الذي يحشر الناس على قدمي.
Kuma ni ne Alhashiru, Meye ma'ana alhashiru? Ni ne wanda za a tashi halitta kaf a cikin kulawata, a cikin shugabanci na. Kaga ai girma ne a ce wani shine shugaban taro. Ya danganta da taron yaya ike. Taro ne na ƙaramin taro haka, sai a zaɓi wanda ake ganin daidai shine ya dace a kawo a ce shine shugaban taro. A ce waɗansu ɗalibai ne za su yi wani karatu ko za a yi sauka, sai a duba wane ya cancanta. Akwai wanda an ɗauko shi ya fi ƙarfin taron, akwai wanda an ɗauko shi bai kai taron ba, sai a ga wanda i dace sai a sa. To shi shugaba ya ce ran da za a tara na farko da na ƙarshe, a tara halittar farko da na ƙarshe, a tara mutane da aljanu da mala'iku, a ran nan babu wanda i dace i zama shugaban taro sai shi. To shine ma'ana alhashiru. A taron alkiyama baki ɗayan wanda zai je taron alkiyama to ya tabbatar manzan Allah shine shugabansa. Shi yasa ma i faɗa kai tsaye yace ana sayyidun nasi yawmul qiyamati, ni ne shugaban kaunu gaba ɗaya a wunin alkiyama. To shine alhashiru, yace wanda za a tara mutane akan shugabanci na. To Kuma ni ne al'aqibu, mai bibiyar annabawa, wanda idan na zo ƙofar annabta an kulle ta, shikenan ba wanda zai ƙara bayyana ya ce shi annabi ne.
وأنا العاقب. وقد سماه الله تعالى في كتابه سيدنا محمدا وأحمدا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya kiraye shi a cikin littafinsa Alƙur'ani, ya ambace shi da suna Muhammadu a gurare guda huɗu. Ya ce da shi Muhammadun Rasulullah, ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Kaga guri hudun nan shine Allah ya faɗi sunayen annaba Qur'ani. Sunaye gurare guda huɗu Allah ya faɗe shi, kuma duk inda ya faɗe shi ɗin nan da wani irin take na siffar shi suna. Duk sauran wayanda ba su kai ga wannan da'ira ba, ai kaga su in an faɗi sunansu kawai shi kenan. Idan an ce Sayyidina Adamu, kurun Allah bayani yake masa, ya Adamu uskun an tawazujikal janna. Kaga ai annabi ne kuma mai girman daraja ne, mai matsayi, duk halitta malam wanda bai kai mukamin annabta ba ƙasa yake da su. Ya Musa annabin Allah ne, ya Isa annabin Allah ne, ya Ibrahim, ya Dawudu, ya Yahaya, Ismail, duk gashi nan Allah yana faɗin su a Ƙur'ani. Wazkur fil kitabu kaza, wazkur fil kitabi Idris, wazkur fil kitabi Ismail, wazkur fil kitabi, gashi nan ana ta faɗa kowanne. Amma kamar yadda wani bawan Allah ya faɗa, maganarsa shi ma ta yi kyau ƙwarai. Yace shi shugaba Sidi Muhammadu, yace ba shakka annabi ne, annabi ne na Allah. Kuma kamar yadda aka faɗa, da'irar annabta abu ne guda ɗaya. To illa dai shi wani tsari da Allah yi masa, wato ɗan adam ne, adamiyi ne, ɗan adam ne shi, wanda ruhinsa dama arwahu ai duk iri ɗaya ne rawuka. To amma shi shugabanmu ruhi ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi, ya ainihin yi masa da'ira da sirrin jalala ilahiya. Don haka har a naɗa ƙasa wani ɗan adam ba zai iya kusantar manzan Allah ba. A cikin kowace irin martaba babu da shi da waninsa kamar akwai ne da babu. Ƙarfin kuwa ce ilahiya da jalalar Allah da shi aka halicci ruhin annabi. Yasa tun da izo duk.
Wanda ya kalle shi burinsa sai ya faɗi banza a ƙasa ba tare da ya kai wannan martabar ba. Wanda iso shi ma buwaya yake yi, saboda waccan jalalaci za ta dinga haska mutum. Ruhinsa jalalar Allah ce da ƙarfin ƙasaitar Allah aka yi ruhin annabi da shi. Da haka ba a ƙaddara wani ɗan adam zai zo yi tafawuki kan manzan Allah ba. Babu wannan ƙa'ida, babu ita, babu. Saboda haka shi yasa izo da waɗannan maratubu iri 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 mal. To shine nan Allah ya faɗi shi a cikin, ya ce sunansa Muhammadu, sannan kuma ya ce shine Ahmadu. Ahmadu a guri ɗaya aka faɗa, shine wa izqala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Sunansa Ahmadu. Wa mubashiran bi rasulin, wani annabi ne girman nasa ya wuce tunani, ismuhu Ahmadu, sunansa si da Ahmadu.
فمن خصائصه تعالى له أن ضمن أسماءه ثناءه.
Yana daga keɓance-keɓancensa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙunsa wa sunayen manzan Allah kirari. Duk sunan annabi kirari ne. Kirari ne, kuma kirarin da izo ba shi daban, wannan sunan kirarin daban ba. A yanzu malam, galibin kaso mai yawa a cikin nukuda ta 100, idan ka ɗauki masu sunaye, sun bambanta da sunayensu. Wani ma sunan nasa jamidi ne, ba a san daga inda aka tsago shi ba, ba shi da wata ma'ana. Mai ma'anar kuma sai ka ga da ma'anar sunan da shi duk suna da bambanci. Wani ma mai sunansa mai kyau ne, amma ka ga ɗan fashi ne. Kaga sun bambanta. To shi manzan Allah ne kaɗai da isauka a duniya duk sakan. Ka ga mai da la'ilu ai ya ce sunayen annabi zai faɗa guda 201, mi'atanu wa wahidun. To shi shugaba ba a taɓa yin sakan ɗaya fassara suna ɗaya daga cikin sunayen nan 200 ta faɗi bai aikata wannan siffar ba. Duk sunayensa in 1000 ne, gaba ɗaya a cikin siffar 1000 ɗin yake. To ta ina zai gano? Shi ne wanda ike Muhammadu, wanda kulli yaumin yabansa za a yi ta yi ba su ranar ƙaƙƙautawa. To yaushe aka taɓa sauƙaƙawa kan wannan? Kaga babu. Shine Ahmadu, ya fi kowa yaban Allah, ba wanda Allah yake sauraro sai shi a duk sakan, kuma a haka yake. To haka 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 duk sunayen nan za dai ta kawo gwargwadon ikonsu yadda alkali zai faɗa ce na yi iyayi na, kuma nan gaban an samu waɗansu a kuma ƙarawa da su.
فدوى أثناء ذكره عظيم شكره.
A daidai lokacin da Allah yake ambatansa, sai Ubangiji ya naɗe a tsatsakin ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya naɗe babbar godiyarsa a gare shi.
فأما اسمه أحمد.
Idan ka ɗauki sunan shugaba Sidi Ahmadu,
فأفعل مبالغة من صفة الحمد.
To awan Ahmadu af'alu ne, af'alu wanda ike nuna kaiwa matuƙa a siffar godiya. Ba wanda zai gode wa Allah kamar sa, ba wanda isan me za a gaya wa Allah Ubangiji ya saurari mutum irinsa. To shine Ahmadu.
ومحمد مفعل مبالغة من كثرة الحمد.
Shi kuma shugaba Muhammadu awansa mufa'alu, shi kuma kaiwa matuƙa daga yawan samun godiya. Godiya, hamdu. Kowa ba a taɓa ganin mummunan abu a jikinsa ba, ko daidai da ƙwayar zarra.
Wala musulmi wala kafiri, duk wanda i kalli annabi da idan kyau ike ganinsa. Sai dai rubutun nan na fadar halara ya rubuta wani ɗan wuta ne fa, na rubuta masa tsiyata ta dole. To yasa sai mutum yana ganin kyan da komai da ƙasaitar da buwayar, ya ce na dole dai a yaƙi da shi, irin abin da su Huyayyi ɗan Ahaɗabu suka yi. Kaga Huyayyi ɗan Ahaɗabu da shi da ɗan uwansa sai da suka yi wuni guda cir suna nesa da shugaba suna kallo shi ranar da isauka a Madina, da shi da ɗan uwansa. Idan manzan Allah ina magana sai shi ɗan uwansa ice da shi, aiku a Taura an gaya mana yadda ike magana ko? Ya ce ƙwarai kuwa, to a daidai ina ne? Sai i jawo maganar da Allah ya faɗa. Idan shugaba Muhammadu yana magana kaza ike yi, kaza yake. In suka karanto maganar, dama malamai ne manya-manya na Yahudawa. Ce ai ku ƙwarai shi ne wallahi, ƙwarai. Kaga yadda yake maganar ko? Kwarai kuwa shi ne. Sai ce to idan manzo Allah zai gaisa da mutane, ya ce to ya aka faɗa a Taura in zai gaisa da mutane? A ƙwarai ku an yi magana in zai gaisa da mutum kaga yadda yake baya zare hannunsa daga jikin mai gaisawar, sai shi wanda zai gaisa da shi din ya cire hannunsa. To a ina Allah ya faɗa haka? Sai su karanto gurin a Taura. Ce wallahi shi ne ƙwarai kuwa. Sai su ce kuma kaga siffarsa fa, ka taɓa ganin mai kyau kamar sa? A ba taɓa gani ba. To a Taura an faɗa ai ko? Sai su karanto siffofin annabi na cikin a tauran nan da Allah ya faɗa. Ce ai shi ne ko? Ce ƙwarai shi ne wallahi. Tun daga fitowar alfijir suka dinga haka har sai da rana ta faɗi. Ba su tafi ba. To da suka gama, to shi kenan mun gama karatu yau gaba ɗaya, mun gane abin da muke so mu gane. To meye abin yi yanzu? Sai ya ce yaƙi za mu ci gaba da yi da shi, duk rigimar da za a yi sai dai a yi. To shi ne ka gani? To duk wanda i kauce wa annabi a irin wannan layin ne, ba wai don cewa bai ga gaskiya ba. Shi ne alhaku, shi ne gaskiya. Shi kenan ya ce zuwa zami duk iya ƙarfin da muka sani na mu yaƙe shi sai mun yi. Haka kuma aka tafi. Haka aka tafi. Shi ne shehi yakan ce da ni, ya ce wannan ilimi na Allah ina da zurfi. Ce su Abu Jahil ce sun san kowaye shi, su Abu Lahab sun san kowaye shi, su Asi ɗan Wa'ili, duk ƙasaitan nan da buwayen nan malam suna ci suna gani, amma halar Allah ta ja musu layi. Su tsallako wannan koren layi mai ni'ima ba dama, ba dama. Aka dinga bugawa, aka dinga bugawa, duk sai da ita ce su gaba ɗaya suka koma ƙarƙashin ƙasa. To wannan shi hamdu ba ɓoye take ba, ko a yanzu abin ba ɓoye yake ba, kowa ya san gaskiya. Shi shugaba Allah bai ɓoye shi ba. Sirrin haƙiƙarsa Muhammadiyya ce take a ɓoye a gurin kowa, da wanda i musulunta yau da kuɗubi wanda yake kan kujerar kuɗubaniya duk mukaminsu ɗaya wajen gane haƙiƙa Muhammadiyya. Amma zatin annabi da kamalarsa da jamalarsa, malam kowa yana ganinta, kafirai ma sun san da ita, sun san da ita. Ni ne na faɗawa yan uwa wata rana da muka yi maulidi, shikenan sai wani babban jami'in gwamnati ya zo. Shine da ya zo, ashe ba musulmi ba ne. Abin da ya kawo shi zuwa yi tawassali da annabi. Wannan mukami yake nema fadar gwamnatin tarayya, to kuma bai samu ba, duk abin da zai yi yayi. To shine da ɗan uwa abokinsa ya gaya masa, ya ce zan yi maulidi, ya ce zan zo. Sai gashi ya zo da sojoji gabansa da bayansa malam. Aka zo aka tashi aka ce kowa ya shaida wa Allah keɓantattun bukatansa. Ubangiji, saboda girman wannan annabi da aka taru saboda shi, nake so kujerar da nake nema ta mulki ka bani.
A daren shugaban ƙasa ya dinga neman sa a waya, yake ce na baka muƙamin, saboda ya yi kamun kafa da annabi. To haka ne. To shi sa shi hamdu ce a tare da shi. Shi sa Allah ya kafa matakan tsaro, ko kaka mutum ya yakushi nan gurin, billahi ya halaka. Sa mutane su kiyaye. Manzo Allah ba abun wasa ba. Da'ira annabi ba a kawo wasa, ba a wasa da janibin annabi. Ko kai masoyi ne, billahi lazi Allah ya ce wallahi sai ka kiyaye min ladabi tukunna akan annabi. Kai mai yabo ne, to tsaya ka san me kake faɗa. Bayani kake yi, ka tsaya ka san me kake faɗa. Wata hidima kake yi, ka san hidiman nan yaya haƙƙinta ya kamata in yi. Zancensa za ka yi, ka tsaya ka san menene ya kamata in faɗa. Saboda haka yana da kyau, wajibi ne ma, ba ma yana da kyau ba, wajibi ne kiyaye ladabi tare da wanda aka bashi suna Muhammadu da Ahmadu.
وهو صلى الله عليه وسلم أجل من حمد.
Don haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, tun da sunansa Ahmadu, duk wanda ya taɓa godewa Allah bai kai manzan Allah ba.
وأفضل من حمد.
Saboda sunansa Muhammadu, duk wanda aka taɓa wa yabo bai kai manzan Allah ba. Shine shayabo sallallahu alaihi wasallama, shine afralu man humida, mafificin wanda aka yaba. Tunda dai Miswar ɗan Makaramatu da isamu Abu Jahil ya kira shi gefe, ce ina so ka gaya min gaskiya ya amina, dan uwan baba sani. Ya ce ka gaya mun, ka taimake ni ka gayan gaskiya. Ce menene? Ya ce so nake litukubira ni, ba ni labari, a Muhammadun sadiqun am kazibu, manzan Allah gaskiya yake yi ko ba gaskiya ba ne? Abu Jahil ya tashi da idin ga kewayawa, ita rasu biyu ne a gurin nan ba kowa, jawo shi, ya ce da shi wallahi inna Muhammadan la sadiqun. Ya ce wa ma ka zaba Muhammadun kaddu, wannan bai taba ƙarya ba. Daga bakin Abu Jahil kuma fa, shine a furalun manhumi da kenan, wanda ya fi kowa sufar yabo.
وأكثر الناس حمدا.
Shi ne ya fi duk mutane godiya ga Allah.
فهو أحمد المحمودين.
Shi ne Ahmadul Mahmudina.
وأحمد الحامدين.
Shi ne Ahmadul Hamidina. Isa shi wuce waya ka fihi madahan zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Shi ne ce alaihi wa ali sidiki azka salati. To saboda haka waɗanda suka yabo annabi shine gaba, waɗanda aka yaba ba kowa sai annabi. Da'iratul hamdi annabi ne a ciki.
ومعه لواء الحمد يوم القيامة.
Tutar hamdu ma tana hannunsa. Ai sai mutum ya ɗaga kansa ya gan shi a ƙasan tutar nan, sannan fa zai ji daɗi a ransa.
ليتم له كمال الحمد.
Dan siffar hamdu ta tabbata a gare shi.
ويتشهر في تلك العرصات بصفة الحمد.
Sannan kuma a farfajiyar alkiyama manzan Allah zai shuhura da siffar hamdu, da ita zai bayyana.
ويبعثه ربه هناك مقاما محمودا.
Sannan a ran nan ɗin Allah zai tashi manzan Allah akan almaƙamul Mahamud. To shi almaƙamul Mahamud jama'a, a ce dai ɗan adam ya faɗi maƙamul Mahamud, kuma a ce 100% haka almaƙamul Mahamud yake, billahi lazi ba a samu ba. Sai an tashi alƙiyama sai a ga abin da ake faɗa akan almaƙamul Mahamud tayo ina gabas, amma kowa inda yake zaton maƙamul Mahamud a yamma.
Sai an tashi alkiyama, sai a ga ashe ma ba a taɓa kamo hasashen yadda almakamul Mahmud yake ba. To.
كما وعده.
Kamar yadda Allah ya masa alkawari.
يحمده فيه الأولون والآخرون.
Na farko da na ƙarshe za su dinga yi wa manzan Allah, za su dinga gode masa. Kaji ya hamaduhu aka ce a nan, wancan ya gabi duhu aka faɗa. Na farko da na ƙarshe za su dinga burin matsayin wannan mukamin. Amma a nan ce ya hamaduhu fihil awwaluna wal akhirun. Duk wanda yake arsatil qiyamatu sai ya gode wa annabi, sai masa godiya. Allahu akbar.
بشفاعته لهم.
Ta hanyar da zai cece su.
ويفتح عليه فيه من المحامد.
Kuma a ran nan za a buɗe wa manzon Allah wata taskar hamdu gaba ɗaya. To dama shi je da ita ai.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ما لم يعط غيره.
Abin da ba a taɓa bawa wani annabi a duniya ba.
وسمى أمته في كتب أنبيائه بالحمادين.
Ubangiji ya ambaci sunayen sunanmu mu al'umma annabi a littattafan annabawa kaf sunan Muhammaduna.
فحقيق أن يسمى محمدا وأحمدا.
Ya cancanta a ambace shi da Muhammadu da Ahmadu.
ثم في هذين الاسمين من عجائب خصائصه وبدائع آياته فن آخر.
Sannan akwai wani fanni daban a cikin waɗannan sunaye guda biyu na daga mamakai da keɓance-keɓancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
هو أن الله جل اسمه أبى أن يسمى بهما أحد قبل زمانه.
Shine su waɗannan sunaye da Ahmadu da Muhammadu, Allah ya tsare ba a taɓa ambaton wani mutum da suna Muhammadu ko Ahmadu ba kafin bayyanan manzan Allah.
أما أحمد
Amma shi suna Ahmadu
الذي أتى في الكتب
wanda Allah ya ambaci manzan Allah da shi a littattafan annabawa,
وبشرت به الأنبياء
wanda annabawa suka dinga bishara da shi.
فمنع الله تعالى بحكمته أن يسمى به أحد غيره.
To Allah da hikimarsa ya rubuta wani ɗan adam bai taɓa sawa sunansa Ahmadu ba. Na taɓa ba.
ولا يدعى به مدعو قبله.
Ba a taɓa kiran wani abin kira da suna Ahmadu kafin bayyanan manzan Allah ba.
حتى لا يدخل لبس على ضعيف القلب أو شك.
Har ma kar ma wani kokwanto izo i shiga zuciyar mutane. To an ce sunansa Ahmadu, to wani gayi can ya sa wa ɗansa suna Ahmadu, to ko shi ne wannan Ahmadu? Don shugaba ya zo ya faɗa ce a ai ba kai ba ne, wane ne ai. Allah ya ce to ban izini wani isa wa ɗansa suna Ahmadu ba, ko waye shi, ko a gabas ko a yamma. A haka aka zauna. Ga littattafan suna karantawa fa a cikin attaurar gata nan a gabansu, injilar gata nan a gabansu, zabura ana zancen si da Ahmadu. Amma a samu wani ya ce ni ma na yi sha'awar sunan nan, bari in sa wa ɗana wannan sunan, Allah ya ce ban yarda ba, ba za a sa ba. Haka kowa ya haƙura.
الله أكبر، الله أكبر. نعم. وكذلك محمد أيضا لم يسمى به أحد من العرب ولا غيرهم.
Hakanan sunan shugaba Sidi Muhammadu, ba wani ɗan adam da ya taɓa sa wa ɗansa suna a Muhammadu daga cikin Larabawa ko waɗansu Larabawa.
إلى أن شاء قبيل وجوده صلى الله عليه وسلم وميلاده أن نبيا يبعث اسمه محمد.
Har sai da fa shugaba lokacin yana tahowa, lokacin yana ina ƙara ƙaratowa, halara tana ƙara kunna fitilar zuwansa, haske na bayyana, abubuwa na tajalliyatun Allah suna ƙara haske. To gabar da yamma, kudu da arewa, su masu alkitabul maknun suna ta gaya wa junansu, Baki ɗayan Yahudawa kansu ya sun san suna tunanin to lokacin sa fa yayi, lokacin zuwansa yayi. Na Maka suna nan, na Madina suna nan, na Yaman suna nan, suna bincike, suna sauraron to a ina zai bayyana. Abin da dai Allah bai gaya musu ba, ina zai bayyana, waye zai haife shi, ya za a yi. Amma dai bara kalidu zai zo, in ji Allah, zai zo ya tsamo halitta daga hallaka. Ina nan mai girman daraja ne, annabin da babu kamarsa, wanda shi ne annabawa suka share hanyar zuwansa. Kullum Allah sai ya nuna wa duniya aya zuwan annabi. To shikenan labarai fa suka dinga, sai da Khadija ita ma a lokacin na idan labari ya je mata, ka gani, wa ahadisu anna wa'ada rasulillahi bil ba'si hana min hulwafa'u. Ita ma kaga duk tana jin wannan abubuwa, ana ta gaya musu. Warakatu dan Nawfal suna ta bayanin cewa lokaci fa yanzu sauraro ake yi. Su wani Askalanul Himyari da muka karanta suna ta bayani a satin da za a haifi shugaba, za a aiko manzan Allah. Kaga Askalanul Himyari suna makaranta ne na Attaura. Kaga Abdurrahman dan Aufu yana sauka a Yaman, a gidansa yake sauka da ayarinsa da komai. Aka ce ga Abdurrahman ya zo, wanda yake zuwa duk shekara ɗin nan. Askalanul Himyari ya ce a shigo da shi. Ya ce ya na ganka yanzu? Ya ce a kasuwanci na zo yi kamar da na saba. Ya ce na malam, ya ce abin da ya fi ƙarfin kasuwanci ya bayyana a garin, amma abin mamaki kai ka fito ka. Ya ce me ya faru? Ya ce wanda duniya take sauraro ya zo. Ce mai karya gunki ya sauka, mai shafa bata ya zo. Ya ce ina baka shawara ka rabu da kasuwanci yanzu ka koma gida, don kar a riga ka. Kai maza. Nan take ɗauki baituka rubuta hadiyatar li rasulillah. Yace ka ganni a ciwon ajali nake, mutuwa ta taso, ba dama haɗuwa, an ɗauke ni makan a kai ni ajali ya samu. Yace to ka kai masa hadiya ta, ga baitoci nan na sallama mar, shi muke sauraron zuwa. Shine ya karɓi baituka, sai ina ta mamakin to wannan wani irin zance ne. Ya ɗauki tashi ya komo gida. Shine yana zuwa, me ake ciki? Ake ce Muhammadu dan Abdullahi ya ce shine nabiyu akir zaman, ya ce da mu da zai ce a bayan wannan duwatsu na Maka ga rundunar yaƙi nan ta taho, za mu gazgata shi? Muka ce ƙwarai, baka taɓa ƙarya ba. To da aka faɗa ka sai ce fa inni nazirun lakum bayna dai azabin alim. To ni jakadan Allah ne, ga azaba nan ta tunkaro za a halaka, amma tun da na zo ba halaka yanzu. Ki fa inni nazirun lakum bayna dai azabin alim. To shine, to yana ina ce ka je gida aka same shi. Shine yana zuwa, Kamilu Zati ya ce kafin mi magana da kai, baitocin da aka baka ka kawo min, kawo min su, kawo min su. Yanzu rubi nurin lahi sallallahu alaihi wasallam. To shine, to a lokacin duniya ta cika, ba a saƙo da lungu da ba a samu labarin zuwansa ba. To daidai wannan lokaci, to shi kenan sai fa mutane suka fara, to tun da mai wannan suna zai zo, mu ma bari mu sa sunayen kafin ya zo. To.
فسمى قوم قليل من العرب أبناءهم بذلك.
Sai aka samu wasu sunaye, wasu Larabawa 'yan kaɗan suka sa wa 'ya'yayensu sunan shugaba.
رجاء أن يكون أحدهم هو.
Wai don ƙaunar ya zama tun da sun sa masa sunan ya zama annabin. To ta ina zai yiwu? Hawa zai yiwu ba.
والله أعلم حيث يجعل رسالته.
Allah ya ce ni na san inda zan sa risalata, ni na san inda zan sa risalatawa.
وهم محمد بن أحيحة بن الجلاء الأوسي.
Muhammadu na farko wanda aka fara sawa don ƙoƙarin a ce don shan kai, a ce wai idan aiken ya zo a ce shine annabi. To na farko shine Muhammadu bin Uhaihat ibn al-Jalahi, shine na farko.
ومحمد بن مسلمة الأنصاري.
Sai Muhammadu dan Masalamatu al-Ansari, wannan soja ne daga cikin sojojin annabi. In ana karanta tarihin yaƙe-yaƙen annabi, Muhammadu bin Maslamata tauraro ne.
ومحمد بن البراء البكري.
Sannan Muhammadu bin Bara'in al-Bakari.
ومحمد بن سفيان بن مجاشع.
Da Muhammadu dan Sufyan dan Mujashu.
ومحمد بن همران الجعفي.
Da Muhammadu dan Humran al-Ju'fi.
ومحمد بن الخزاعي السلمي.
Da Muhammadu dan Khuzai as-Sulami. Su shida ne kacal aka sawa waɗannan sunaye kafin shugaba ya zo.
لا سابع لهم.
Ba a halici na bakwai ba, ba na bakwansu, su ke nan ƙwaya shida.
ويقال أول من سمي محمدا محمد بن سفيان.
Wasu aka ce farkon wanda aka ambata da wannan suna shine Muhammadu dan Safiyana.
واليمن تقول.
Amma mutanen Yaman suna cewa
بل محمد بن اليهمد من الأزد.
Muhammadu bin al-Yuhmid ɗan daga cikin Azadu shi aka fara kira da wannan suna.
ثم حمى الله كل من تسمى به أن يدعي النبوة.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin ikonsa sai ya tsare duk wanda aka ambace shi da wannan suna ba a samu wanda i da'awar annabta ba.
أو يدعيها أحد له.
Ko ku a'a, wani daga waje ice ina ganin wane fa annabi ne, ba a samu ba.
أو يظهر عليه سبب يشكك أحدا في أمره.
Kai, mutanen nan guda shida, tun da aka sa musu wannan suna, Allah bai halicci wani sababi da za a yi mamaki a jikinsu ba. Su zo da abin kai su yi gudu mai ban mamaki ma ba su taɓa yi ba. A gansu a dinga gane wannan wane ne ɗan gidan wane, duk Allah ya lulluɓa musu bargo. Ya ce sai Muhammadin ya zo tukuna, sai ya zo. Ba su taɓa yin abin mamaki ba. Allah ya lulluɓe su saboda kamilu zati yana nan zuwa.
حتى تحققت السمتان له صلى الله عليه وسلم.
Har sai da wannan sufofi guda biyu suka tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallama.
ولم ينازع فيهما.
Ba a yi jayayya da shi a cikinsu ba. Shi kwaran da aka haife shi, malam, wani ba Yahudi ya ce ina da tambaya a nan haramin Maka, dan Allah an yi haihuwa jiya? Aka ce ƙwarai kuwa. Ya ce a ina ne? Aka ce a gidan Abdulmuttalibi. To a raka nan je in gani. Aka kai shi, ana ɗauko shi malam, aka kawo masa shi, sai i juya bayansa. Ina juya bayansa sai ga hatimin nubuwa, sai ya faɗi magashiyan ya suma. Ina suma farfaɗo, ya ce mun shiga uku, me ya faru? Ya ce mu Yahudawa muna ta tunanin a cikinmu zai bayyana, ashe ba a cikinmu za a fito da shi ba. Ya ce lamarinmu ya ƙare, hasken tafiya ya ƙare daga gurinmu, ya koma wani gurin. To malam, saboda haka daga nan suka ɗaura gaba da shi, ganin suka ɗaura gaba da shi tun kafin a haife shi. Suka dinga zuwa suna yin sabi ran da suka tafi, wato wannan tafiya ta Yaman ɗin nan da suke yi, da suke zuwa ila fihim rihlata shita'i wa saifi. To suna kaga suna zuwa Bahira, kaga ice da Abu Talib kamar da shi gida, yake yau fito wannan tasa, duk ba Yahudan da yake duniya ya san yau shugaba Muhammadu zai fito, za a yi doguwar tafiya da shi. Ce kamar da shi gida. Sai suna cikin maganan nan sai ga wani ayari suna tafiya. Yace kaga wa'ancan, na rantse ma da Allah shi suke nema, shi suke nema. Ke bari kuma in kira su kaje. Ya kira su, suka koma gefe suna ta tattaunawa, suka ce eh, abinda muka sani ne yau rana ce a littafi ɓoyayye an gaya mana Zai fito i doguwar tafiya yau, amma ba mu san a inda yake ba. Shi ne kira su yake, kun gan shi nan, ni ma na sallama masa, kuma ku sallama masa. A lokacin yana shekara 13 a duniya. Yake to kaga ba abin da za ka yi kamar da shi gida, kai aikin kasuwanci bai kama ka ba, ka ɗauke shi ku koma gida, saboda abin ba ƙarami ba ne malam. Sai shugaba ayar Allah ce, Allah ne kaɗai san me yake nufi da shi, amma bayi ba su san muradin Allah da shi ba. Amma dai Allah ya gaya musu ya ce ku so shi, ku girmama shi duk iya ƙarfinku da za ku yi, ku yi masa, sauran na yafe muku. Amma iya haƙƙinsa bil adama ba zai iya ba da haƙƙinsa 100% ba, ba zai iya ba, saboda abin da Allah yake so a yi masa. To shine aka ba shi wannan sunaye Muhammadu da Ahmadu sallallahu alaihi wasallam.
وأما قوله صلى الله عليه وسلم وأنا الماء الذي يمحو الله بي الكفر.
Amma da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ana almahi, ni ne almahi, allazi yamhullahu biyal kufra, wanda Allah yake shafa kafirci da ni. Duk zuciyar da kaga an imani da Allah a cikinta, to an samu ɗigo na hasken annabi a ciki. Ƙwarai.
ففسر بالحديث.
Sai aka fassara a cikin hadisi.
ويكون مهو الكفر إما من مكة وبلاد العرب.
Tayu shi shafa batan nan daga cikin min makkata, a Maka ne iya shafe batan, wa biladil arab, da garin Larabawa.
وما زوي له من الأرض.
Da abin da aka tattaro masa igani daga ban ƙasa.
ووعد أنه يبلغه ملك أمتي.
Ko kuma wanda aka yi masa alkawari mulkin al'ummarsa zai kai haguran.
أو يكون المهو عاما بمعنى الظهور والغلبة.
Ko kuma shi a wato mahau ɗin ya kasance ya game ne da ma'anar bayyana da rinjaye.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah ya faɗa.
ليظهره على الدين كله.
Don Allah ya rinjayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa dukkan addinai baki ɗaya.
وقد ورد تفسيره في الحديث.
Ya ce to ta yiwu haka ne? To ku abin ya mafi haka wallahi, cewa shine almahi wanda Allah yake shafe bata da shi. To batan fa na zahiri da na baɗini, da babban bata da ƙaramin bata, da ihtida'i na maslahar rayuwa kaf, billahi lazi da annabi aka yi wannan abu. Yanzu a da can ya ɗan adam yake rayuwa? Ai kaga ɗan adam kafin zuwan annabi ina cikin duhun kai, ina cikin duhun kai ƙwarai. Babu duk wani abu da ka sani na sai dai ɗan adam yana rayuwa ne daidai da abin da isamu a doron ƙasa kurum. Amma da shugabanmu ya zo, shine almahi allazi yamhullahu bil kufra, to babban kenan. To hatta batan kai ma sai da annabi za a shirya, sai da shugaba. Kana tafiya ka gane nan fa na bata wallahi, hanya nake nema. To ran da ka gano hanyar, hasken annabi aka sa ka gano hanyar. Shi sa da muka zo mu al'umma annabi, saboda shi ne almahi, mu jama'ar almahi ne, sai muka yi jirgin sama muke tashi sama, sai a yi wayan nan a dinga magana. Duk ba dan almahi ba da ba za a yi komai ba, ba za a yi komai ba. Almahi ne ya sa aka yi waya, aka yi jirgin sama, aka yi mota yanzu ta ɗauke ka ta kai ka Legas, aka yi jirgi ka shiga yanzu 'yan awa ɗaya kai ka Legas, aka yi rocket, aka yi abubuwan wato sadu da yaƙi, aka yi abubuwa na yaƙe-yaƙe da ake ta yi, abubuwa na ci gaban duniya, abubuwa na lissafi, abubuwa da aka yi na ƙasaita iri-iri a duniya. To duk da almahi aka yi wannan. Duk da almahi aka yi. Yau kewayo ta nan, kewayo ta nan. A buɗa masa nan yanzu. Yawa.
Shi ne ya zauna, ya zauna, ya zauna, zauna ne. Zai ɗan yi rikodin. To duk da shi aka yi wannan. Alayhi salatu wassalam. To mu je.
نعم. كما قال تعالى ليظهره على الدين كله.
Kamar yadda Allah ya faɗa cewa zai rinjayar da shi akan dukkan addinai gaba ɗaya.
وقد ورد تفسيره في الحديث أنه الذي مهيت به سيئات من اتبعه.
Kuma ya an zo da tafsirinsa a cikin hadisi cewa shi almahi ɗin nan duk wanda ibi shi to da annabin za a ya shafe masa laifukansa. Shi yasa an mun tashi a filin alkiyama mun ji daɗi. Allah zai ce ya kake so a yi da al'umman nan taka ne? Har ma ya ce niyya zan yadda ɗaya daga cikin al'umma ta yana cikin wuta kuma in ƙyale shi. Ba a nan ya faɗa ya ce zai ceci wato fiye da yawan ƙasa na mutane ba. Mutanen da zai ceta a filin kiyama ya ce sun fi yawan ƙwayar ƙasar da take duniya. Subhanallah. To ina ɗan adam zai gane wani abu? To almahi kenan. To fassara almahi kenan wannan. To kuma ma'anar tana da yawa, ma'anar tana da yawa bayan haka.
وقوله وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي.
To kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama da ice ana alhashiru, ni ne alhashiru wanda yuhsharun nasu, wanda za a haɗa mutane alaƙa da mayya sai akan shugabanci na.
أي على زماني وأهدي.
Akan zamani na kuma akan ahadina za a yi.
أي ليس بعدي نبي.
Ni bayana babu wani annabi.
كما قال.
Kamar yadda shugaba ya faɗa.
وخاتم النبيين.
Kuma ni ne cikamakin manzanni gaba ɗaya.
وسمي عاقبا.
An ambaci annabi da sunansa Aƙibu.
لأنه عقب غيره من الأنبياء.
Domin duk an biya usai da Allah ya sa suka taho, suka zo suka ƙare baki ɗaya. Ce to kun gama zuwa, to ga shugaban ku nan zai zo, ga shugaban tafiya nan. To shine sai ga shugaba ya bayyana.
وفي الصحيح.
Ya zo a cikin ingantaccen hadisi.
أنا العاقب الذي ليس بعدي نبي.
Ni ne al'aƙibu, ni ne mai bibiyar annabawa wanda babu wani annabi a bayana.
وقيل معنا على قدمي.
Wata maganar da aka ce alaƙa da mi da manzan Allah ya ce za a yi tashi alkiyama alaƙa da mi, to me ma'ana alaƙa da mi ɗin?
أي يحشر الناس بمشاهدتي.
Ya ce za a tara mutane ne, amma Allah ya ce kai ne mai sa ido akan abin da zai faru. Shi ne mushahadati ɗin. To wannan malam ya abin yake.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah ya faɗa.
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Idan ku zama masu shaida ga mutane, shi kuma shugaba mai girman daraja ya zama mai shaida a kanku.
وقيل على قدمي على سابقتي.
Wasu suka ce alaƙa da mi ɗin nan ma'anarsa ala sabiqati ake nufi. Ta kanta kalmar ma an rasa takamaimai mai shugaba ake nufi da ita. Yuhsharun nasu ala qadami, me ake nufi? Ma'anoni ne da ita masu yawa, masu yawa malam, masu zurfi.
على سابقتي.
A bisa gabaci, a bisa rigayina.
قال الله تعالى.
Ai Allah maɗaukakin sarki yana cewa.
أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Suna da rigaye na gaskiya. Baka ji a Dalailu an ce sunansa Sayyidina Qadamu Sidiki, rigayen gaskiya. Yace ko da na zo duniya zuwa na rahama ne a gare ku, ke in na bar duniya ma tafiyar tawa rahama ce a gare ku. Yace abin da isa Idan na tafi lahira zan muku kamun gida ne, duk abin da zai zama muku matsala sai na gyara shi kan ku zo. Kaji fa wannan shugaba, to ya za me za mu biya shi? Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Eh, ku so ni da 'ya'yan ɗaki na, ku sallama mun, ku yadda, ku bi ni, ku bani soyayya ku gaba ɗaya. Shehu yana cewa uhibbuka ma damat hayati wa in amut uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu. Yace to da abin da ake zuwa gun shugaba kenan, mahabba. Mahabban nan sai wanda Allah ya ga dama, sai wanda Allah ya ga dama. Bayan Allah ma wato kishi suke a kanta, kishi suke yi. Eh, soyayyan nan so ake ka yi hankoro da kyau. An taɓa cewa Maulan Musho Abul Fatai radiyallahu anhu ya ce da wani, ka faɗa addu'ar da kake so umma yanzu Allah zai amsa, duk abin da kake so Allah zai baka. Sai ya ce soyayyar shugaba nake so kalamun ce mu. Ya ce tashi ka ba mu guri, ka ce kuɗi in ma addu'ar da duk duniya in ji labarinka. Ya ce a soyayyar shugaba za ka bani. Ya ce tafi ka ba mu guri, mu ma abin da muke nema kenan. Mu ma abin da muke nema kenan. Dama da ita ce tutiyar tamu in mun roƙa ɗin a ansa. To kuma ka zo ka yi ga faɗa ka matsatse mu. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. To mu ƙarasa. Na lokaci ya yi. Allah ƙara annabi wasila da fadli. To wannan sunaye a cikin sunayensa ne wannan. Duk malam ahalul haƙƙi sun sani cewa a yi wani abu wanda abin nan idan aka yi shi za a ga ta'ajibi a cikinsa, a ga mamaki. Idan ba da sunan annabi ba abin ba zai yi ba. Duk baka ji shau yana cewa minal Mustafa qad hazaha kullu kharifi. An taɓa yin mu'ujiza ko karama ko keta al'ada ba da sunan annabi ba? Sai da shi, sai da sirrul hamdi, sai da mai suna wanda aka tsago shi daga hamdu, da shi da sirrin hamdu ake yi mu'ujiza. Shi sa su annabawa wannan ake ɗiga musu, wannan sirrin suke samu. Sai a ce to a cikin da'iratul hamdi an baka dama ka yi mu'jiza guda uku. Wannan a bashi yayi 10, wannan a bashi yi 30, wannan a bashi ɗaya a cikin sirrin hamdi. To shi tauraron da izo, kaga shi yana da ka'ida ne? Mu'jizarsa guda nawa ce? Za ta irgu? Kowanne daga cikin wa'ancan da suka zo an ba su ga 'ya ƙarama, ga mai binta, ga mai binta, ga mai binta, manya-manya. To shi kenan, shi da'iratul hamdi da sauka a mu'ujizarsa ka taɓa ganin ƙarama? Shehu Ibrahim ya ce wa qad wadi al'arshal majida ta qahaqarar bu'aidu gurubin shamsu huwa badat sahawa. Yace shine itaka al'arshi i tafiya akai, kuma shine idawo da rana. Sai ya ce a'a ajabu haza, yanzu wannan sun fi mamaki. An uyunun tafajjarat min al-kaffi, ko ku a'a sanda sahabbansa su 100,000, su 600,000 suna jin kishirwa, ya buɗe hannunsa da ruwa ya dinga ketowa, da halitta Allah za su yi layi kowa sai ya samu. Da wancan da wannan wanne ne gaba kai a ganinka? Yace amil kaffu min turbin tubidu armrama, ko kusan da wa'yancan sun fi mamaki, ko ran da ya ɗebi ƙasa a tafin hannunsa mutum 12,000 da iwatsa musu duk suka halaka gaba ɗayansu. Allah ya dinga cewa ma wa ma ramaita iz ramaita walakin nan la harama. A ganinka da wa'yancan da wannan wanne ne gaba? Yace a tilka amit tashfi'u yawma taqadda'at wasailu kullin nas. Wa'annan da na faɗa sun fi mamaki, ko ran da kowa ya sun koyar da kansa har annabawa Ya zo ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Sai ya ce fala hasara lil ayat. In an shi sa shugaban Allah ya taimake ka ya zama shine abin kallon ka, ka huta. Mu musulmi ya kamata ba mu da abin kallo a duniya sai annabi. Bai kamata wani abu in an buga shi dan ya buga kayan kallon kiɗansa mu tafi gurinsa ba. Muna da abin kallo wallahi, muna da gurin aiki, muna da kayan aiki a hannu, muna da abin da ya kamata mu tsaya mu shagala da shi har ranar mutuwar mu ta zo. Allah ya kara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Shehu Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa luɗufi. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.